وارزقنا اجتنابه. Yau 3 ga watan 10, watan Shawwal. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin dai al-Iksiru, shafi kafin 170 daidai inda za a tashi. Amma akwai tambaya-tambaya ya aka yi. Mu'azu, Yahya bin Mu'adh radiyallahu rahimahullah. Eh. Ay, istahaya minhu wa huwa mudhnibun. Ai shine haɗe masa sharhi. Na gane dai, na ce masa shine saboda don maganan ta daɗa fitowa ya masa sharhi. Amma gundarin maganan wanda duk iji kunya Allah yana mai ɗa'a, to kuwa zai ji kunyan Allah daga sabon Allah. Kaga misalin a ce maka mutum ne, ba kalma da kalma ne ba matsalan, wajen kana isar da umarnin Allah kana jin kunya, kana ga baka yadda i dace ba. Kaga ɗa'a kake, amma kana jin nauyin abun da kake bai yi ba. To me ya zatonka in wannan mutum yana wajen sabon Allah ya faɗo masa, ai da gudu zai bashi. Har yanzu? Ko in sake? Ya fito ko? Kaga misalin mutum yana sallah yana jin kunyar Allah, sallah bata sallu ba yadda ya kamata. Mutum na ɗiban zakka yana ba da zakka yana jin kunyan Allah, zakkan nan ko ta yi shi kenan yanzu abin da ake nema. Kana taimakon bawan Allah wanda Allah ice a taimake shi, kana taimaka masa saboda umarnin Allah, amma kana ganin abun da kai kuwa kuwa ya yi. Eh? Kana jin kunya. To kaga yanzu wannan aka ce wannan abu Allah zai ya hana shi, ai da gudu zai bashi. To kuma ka bi sharhi. Shi ma ya ce ce wannan magana za ta iya ɗaurewa mutane, sai ya ce wa hadal kalamu yahtaju ila sharhi. Shine ya ɗauki ma'ana ya gaya maka nan kuma da kai da ma'ana. Can ku ƙarata. Na'am. Junaidu kuma. Kunya. Iya, saboda abin da ke ciki.
Sai na ga lallai ashe iyayenmu na da suna da fahimtar ma'anar kunya.
Su suka san kunya.
Mu matsalar da ya dame mu kamar ba mu san menene asalin ma'anar kunya ba.
Ai, in ƙara maka, tun da ƙara maka na ba rusha ne ba. A yau rayuwar da muke ciki fa ba a san bambanci. Kunya shi ne mutum ya kalli ni'iman da Allah ya masa. Sannan ya dubi gazawarsa. Ka san ko da karatun ƙasa. Ƙasa ba can wajen Allah ba kwalli. Ka ɗauko karatun ƙasa. Ka dubi yanzu misalin tsakaninka da mahaifinka. An yi ma wani abubuwa. To kuma yanzu ka kalli kai abin da ka yi masa. To idan ka duba yanzu rayuwar yara, har manya wanda suke Kawai mutum abu da ke wani baba na ba ya so. Ballantana a ce baban yana da mata sun kai. Babana bai so da kaga wannan ya masa, kaga wannan ya masa. Amma ni kuma ka dubi yadda aka yi ana kallon na shan wahala. Babana cuce ni. A kaga to yanzu wannan ta ina kunya za ta biyo ta nan? Abin da ke kallo kawai ai kaza kawai aka yi. To don Allah ai wannan ba kaza. Kawai kallon da ɗa yake menene ubansa ya yi masa, zai masa. Amma ba ina kallon cewa ubansa ya masa wani wuri ne da masa. Shi ne aka ga mai lokacin da muka karanta tarbiyya ya zama da kai kwasa da tarbiyya. Shi to kila kwasa ka za ta zama. Wani da ya buga ya buga ya ce kai da kai yaro, in ma ba za ka kyautata ne ba, ba za ka ban mai domin abin da ya ba. Ka biya ni abin da na yi maka. Mu zauna da kai kamar yadda mutum da mutum zai zauna, mu zauna da ni da kai, cuɗe ni cuɗe ka, na cuɗe ka ni ma ka cuɗe ni. In ma duka ba zai yi ba. Yanzu za ka yi uba ne ba zai ce wa ya gode. Na gode ma, na gode. Allah ya ma albarka. Kar ka yanzu waɗannan yara da gani duk gidan nan shi ke wahala da gidan nan, shi ke wahala da gidan nan, shi ke wahala da gidan nan. Tsoho ya karkata ya zauna ya to ya zai. Ka yi magana ba zai kara maka. Eh? To amma mun dawo da karatun tarbiyya muna can mutum tarbiyya. To idan ka duba ka kalli ni'imar da Allah ya yi maka, ka kalli abin da kake amfana addinin sa, sai ka ji ne. Kamar mu ga magana ce yanzu to ka tambaye kanka don Allah ne amfani a cikin addinin musulunci. Takamaimai ka tuna menene musulunci ke fa'idanta da kai. Sai dai fa kai kake fa'idanta da musulunci. Ka tara kuɗi ka yi tuwo mai daɗi, shi kenan ka taimaki musulunci? A'a, ba ka tara kuɗi, ka auri matar da kake so, matar da kake so ka tara. Addini kai wannan? Ba dan kanka kai ba. Shin ka tara kuɗi na menene, ka yi aiki, ka sai mota mai tsada? Hawa motarka, kai kake kwana a gidanka, kai kake tara da matanka, kai kake menene. Amma addinin musulunci in an ji an dawo amfaninka a cikin addini kusan a iya cewa babu ba. Da za a kira shi babu, in an kwatanta abin da Allah ya maka sai a ce ba ka da amfani. Kuma ma za ka iya yi, kana da abin yin amma ba ka yi ba. Ka duba yanzu ga kamfanonin Allah ga sunan ba ka wuraren aikin Allah ba su da adadi. Kuma Allah na neman abin da kake da shi. Yana neman ƙarfinka, yana neman lafiyarka, yana neman shekarunka, yana neman menene ɗinka. Ko wanda in shekaru ya je ƙarshe to akwai. Kaga ai ba zai yiwu ba inda za mu tura dattijo ne ya je yi magana kaza kaza a saurare shi a magana, sai mu duba wa ya fi baki, wa ya fi ainihin abin da sai mu ce eh kai mu haɗa fila da fila, Isa je ka je kai kaza, za mu ci nasara? Eh? Ba za mu ci nasara ba. Shi wannan takardun tana zai ce da Allah duk yara ne, in ba shi ba mai yawa inda za su je su yi kawai dai wasu 'yan duniya ne suka yi wata 'yar ƙungiyar su suna neman abinci yan damfara. Shi wannan an duba zai ce kai wannan ko zai yi damfara da yawa to ma me zai ci? A ware masa abin da zai ci mana, a bashi abin da zai ci je mana aiki. So abubuwan mun fita maudu'i, amma ba in mun duba wannan magana, wannan tafsiri na Junaidu, ka kalli abin da Allah ya yi maka, ka kalli abin da yake maka, dole kunya za ta rufe ka tsakaninka da Allah. Shi ne kaga wani bawa daga cikin bayan shi wallahi ba abin da yake jin tsoro irin ya mutu da wacce fiska zai ga Allah. Wacce fiska yanzu ije gaban Allah, Allah ya ce masa wani aljan ka wuce. Ai daga nan sai dai mutum in akwai kunya. Mara kunya shine zai gudu ya ce to me bai ma ba, me aka ɗora masa bai yi ba. Haza jari. Sai na ga ya komai. Amma ka duba abin da Allah ya maka shuru. Kai, Allah Cikin firgici inda an duba wannan abun da kyau. Don haka ya ce haƙiƙanin kunya khuluqun yab'athu ala tarkil qaba'i. Dan ai kaga yasa suke cewa shi galiba ne na ƙasa ƙasa ya fi daɗin buga misali da wasu. Idan misali ainihin ɗa, in dai ɗa ne haifaffe, in kai masa alheri za ka mallake shi. Yana jin nauyin mutumin da ya kyautata masa. In dai ka nuna masa rana, ko ba zai ba da nuna ma dare. In dai ka mallaka masa alheri, ka mallake shi. Amma bawa ba abin da za ka yi masa sai dai sanda. Duk abin da za ka yi maka shi bai gan shi ba, me ma kai cutar shi ma asali kake. Shi ke kai kake amfana da shi. Sau nawa ɗalibai suke cewa za ta lokaci suna ce wai malamin su nake amfana da su. Mu zauna muna tara ƙaton kuɗi. To saboda haka nan dai haka. Malam, maganan ka ba tambaya ne ba, takidi ne kawai.
Akramakallah.
Ne malam.
Ni tawa tambaya ce da yake ba a fara littafin da ni ba.
To.
Ma'anan iksir ɗin nan.
Eksiri magani ne. Wani sunadari ne.
Na'am.
Eh, sunadari ne, ba fara da kai ba gaskiya. Sunadari ne wanda in an sa wa dutse shi ma yakan zama zinari. Eksir wani mahaɗin abin nan ne, abin nan ɗin an sa shi magani ne asalin an haɗa shi wanda ina sarrafa abubuwa, yana mayar da idan misali aka samu zinare kaɗan, aka samu wasu duwatsu masu kaza, idan aka sa eksir ɗin a ciki duk gaba ɗaya zai mai da shi zinare. Shi ne eksir. Don haka nan magani ne na gyara zukata.
Na'am.
Sunadari ne na gyara zukata, na gyara rai. Don haka a cikinsu gabaki ɗaya daga maganan rai sai maganan zuciya, daga maganan rai sai maganan zuciya, sai magana a amalul jawarihi. Eksir magani.
A ƙarƙashin maganan Yahya bin Mu'az,
Ne Mu'azu.
sanda ya kawo wa fi shahidi shahidun bidhalika.
Nan a cikin sharhin kenan.
Yawwa, ana cikin sharhi.
Eh.
To maganar a ran fito min ba yadda alaƙar take da maganar Yahaya ɗin.
Eh, abin da yake ce maka fa yastahayi an yura min waliyihi wa ma yukrimu alaihi ma yushinuhu indahu. Kaga dan baya kan.
Na.
Duba ka. Kaga shi daga baya ne?
Na gan.
Na ga ofisha shahidin naka. Kaga can mutum zai ji kunya an yura a gan shi, a duba shi daga waliyinsa ya gan shi. Wa man yakramu alaihi, da wanda yake karrama shi, ma yushinu indahu, abunda zai ɓata shi. Mutum na jin nauyin, ai kaga ba za ka so in ga abin da zai ɓata ka ba. Za ka ji nauyi, mutuƙar nauyi. Sai ce wafi shahidi shahidun bidhalika. Ice a nan ma cikin abubuwan da ake gani, a shahidu abubuwan da ake gani wanda suke gudanawa a tsakaninmu ma akwai ai shahidun bidhalika. Kafin mu je wajen misalin maganan Allah, a nan sararinmu ma inda muke shiga da fita akwai shaida a wannan. Ice fa inna rajula idza tala ala akhassi nasi bihi wa ahabbihim ilayhi wa aqrabihim minhu min sahibin aw waladin aw man yuhibbuhu wa huwa yakhunuhu fa innahu yalhaquhu min dhalika al-ibtila'i alayhi haya'u. Shine a fili akwai shi misali a mu'amalolinmu na yau da kullum shine ash-shahidu, shahidul aini. Yana da abin mutum idan tala ala akhassin nasi bihi, idan mutum ya hango zaɓaɓɓen mutuminsa, wannan mutum naka ne na jika, kana ji da shi, wa ahabbihim ilaihi, mutumin nan ya fi kowa soyuwa a wurin mutum, aqrabihim ma minhu, wannan zai iya zama a sahib. Akwai wani abokinka da na san ka da shi, duk inda zan gan ku tare zan gan ku, sai dai ba zan tona asiri ba. To a ce sai ka gan shi yana cin amanarka. To yanzu ai kai karan kanka za ka damu, ba za ka so ka ga wannan abun ba. Ko kuma awwaladin, ko wani ɗanka da kake ji da shi, Can sai ka tsinka shi ina wata aika aika na cin diddigenka. Aw man yuhibbuhu, ko dai wani wanda mutum yake so sai ya tsinka shi ya khunu. Ba shine kana nan ai tun jiya nake buga misali a ce maka ka yadda da mutum ya shiga ɗakinka ya fita ɗakinka kwatsam ran nan sai ka ce masa je ɗebo min takalmi a ɗaki. Yana shiga ɗaki sai janyo aljihun har na kasa ciro wannan na makasa mai jiki ya janyo wannan ga da ɗan 100,000 ka ya ɗebo haka ya raba rabi zai sa aljihu ya mai da ɗayan sai ga haka. Kai da ya maka haka ya zaka ji? Me zai ce ma? Ai kaga lokacin nan in ba sa ba kai ma da kenta kai haƙuri kawai ka kalle shi. Ƙarshen ta sai dai ka ji kamar yadda wani na taɓa gani wanda ya irin wannan abu ya auku a kansa kawai da ya sauka sai ce shaiɗan ya yi aikinsa. Shaiɗan ya yi aikinsa. Ni dai ce shaiɗan ya yi aikinsa ma. Shaiɗan ya yi aikinsa. Shaiɗan ya yi aikinsa. Ya na kallon shi. Shaiɗan ya yi aikinsa ma. Ce to shi ke kada ka sake.
Akramakallah, ya yi nadama ke.
Ai ya wuce nadama. Ai ya wuce nadama. Bala Murtala ka gane magana. Ya fi ya ɗauki wuta kawai don a lokacin nan da a ce zai ba wa izinin ransa ta fita. Da ya bata. Domin dai don ya ɗauki kansa ya rabka a bango ba zai mutu ba. Eh, ba zai mutu ba. Sai dai shuru kawai ce, shaiɗan ya shiga. To shi ne kaga a shahida akwai wannan. To yanzu kai za ka so a ce maka Allah ya ganka kana aikata kaza iri-iri ka ɗaga ido kila an hana kaza ka aikata in ka duba ka gashi Allah na kallon ka. Shekara da shekaru kana bautan Allah, shekara kana aikata aikin alheri sai gashi rana a tsaka kuma gashi Allah ya ganka. Fa innahu yalhaquhu min dhalika al-ittila' alayhi al-haya. Kunya za ta kama shi. Ajibun zai shiga wani hali hatta ka annahu huwal jani. Shi wanda ya gani ma za ka ji kaman kai kai laifi. To me ya kai ni ma na ga wani da wannan abun haka? Wa hadha gayatul kalami. Ya fita? Baga.
Illa annahu da yake nan ya ce istahaya wa huwa wa istahaya minhu
To ba. Eh.
wa huwa mudnibu.
Eh, ina ne?
Istahaya min Allahu yastahi minhu wa huwa mudnibu ko huwa yastahi a
A ina wurin?
Asalin magana.
maganar a cikin maganar
Eh? Ina wurin?
Asalin magana.
maganar ya
قال يحيى بن معاذ.
Eh?
maganar Yahya bin Mu'az.
O na abun nan ba can? Wai inda magana take da alaka? Eh?
Asalin magana.
Eh.
Yau da ya ce ai istahaya minhu wa huwa, eh, na.
To na ji alaƙan maganan kenan. Eh, kaga misalin shi mutum ainihin zai yi wanda ke jin kunya wajen gabatar masa da aiki yana jin kunya. Faɗo ma magana ko abin nan san jumlar.
Yauwa, sai inda ya ce
Ƙarshen layin da aka ce istahaya minhu man istahaya min Allahi mudi'an ai ko istahaya minhu wa huwa mudhnibun. Wato har shi karan kansa Allah ma zai ji kunyan shi yana mai da'a. Shi kuma ballantana shi ai nashi ba a magana. Ba a magana a da'a ma yana gabatar da aiki da kyar yana jin kunyan abun da ya na ƙasa. To ai kaga Allah ma istahaya Allahu azza wa jalla minhu wa huwa mudhnibun. Ai ma yafi alaka ma. Lokacin da sai Allah kansa shine wancan magana shahidu din ce a fe zai ji kunya sai na sabon Allah ba zai so ma ya gan shi na sabon Allah. Ya fita ko alaka ta ko.
Assalamu alaikum malam.
Na.
Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam.
Yawa malam, na ce ta yaya matashi zai amfanar da addini?
Ta ya zai amfana da addini? Gaskiya ne, tambaya ce mai kyau. Ta yaya matashi zai amfanar da addini?
Wato a ƙara ma addinin musulunci ko addininsa.
Addinin musulunci.
Na gane dai duk ɗaya ne, addininsa, addinin musulunci duk ɗaya ne. In gar ba ina so na ban rara, ina ƙarfafa tambayan da kake ne kowa ya ji ta da kyau. Ai shi ne wani malami yake amsa fata ya ce yanzu tsakaninka da Allah ce kai kana matsayin mutum mai hankali mai ƙwaƙwalwa, Allah ya zaɓe ka daga cikin bani Adama har baka san abin da za ka yi wa addini ba. Hudu hudu ya fi ka basira. Ka gane? Wannan tambayar da kai daidai take da yadda wani malami ya tambayi ba da amsa. Shi ne amsa ce alhuda huda ya fi ka basira. Yanzu misali in ka kalli masallacin nan, ka kalli rauninsa, ka kalli halin da muke ciki, ka duba ka duba, za ka ga akwai abin da za ka yi. Za ka ga akwai abin da za ka yi. Ka dubi hudu hudu da ya kalli gwamnatin Annabi Suleiman. Akwai runduna ta aljanu, akwai rundunoni na shaiɗanu, akwai shaiɗanun ruwa, akwai shaiɗanun duwatsu, akwai tsuntsayen sama, akwai zakoka, akwai kerkecai. To aka samu har da tsuntsaye, ai akwai rundunan karnuka. Wannan runduna hudu hudu yana tsuntsu, yana so shi ma ya ba da gudunmawa ga addinin musulunci. Ya duba me ake nema. In aran gama za a yi, aljanun nan za su wuce gaba, zakunan nan za su wuce gaba. Idan kaya za a kwasa, alhudu hudu nawa zai ɗebo? In an duba abin da giwa za ta kwaso. Idan misalin maganar girki ne, dubi tukwanensu kaman tanki. Rasiyatun. A murhu ne ma rasiyatun. Kusan da ceburi ake ɗiban abinci za a zuba wa dakarun Allah. Ya duba ya shiga ya fita ya ce ai akwai abin da zai. Kawai sai ya duba shi shafal yake. Sai culla ya sama. Faka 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 ya tsallake ƙasan ya shiga har kai wani gari ya ga garuruwa ga gidaje ya sauka a garin da ya ga wani makeken birni ne Annabi Sulaiman bai taɓa zuwa a garin ba. Ya duba to maimakon ya ce na ga wani gari kaza kaza, a'a, sai ya sauka ya shiga har fadan garin. Ya je ya bi sarauniyar sai daga inda take kwana. Ya ga gadanta, ya ga masu dafa mata abinci, ya ga masu kaza. Ya bi rumbunansu na makamai. A lokacin ƙanƙani ya gano ga yawan makamansu. Ya dubi dakarun irin waɗanda suke da su, ya kalli kaza, ya je wajen bautansu, ya tadda su arna ne, rana suke bautatawa. Ya duba matsayin shugabansu ce mace ma take jagorancinsu. Ya tarkato bayani. Kaga fa dabba. Sai kuwa bincike ya biyo cikin rundunoni a faɗa wannan bataliya ina ne? Kaza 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 yana nan. Ina su wane? Kowa na nan. Daidai hudu hudu ne baya nan. Hudu hudu zai fita. Ban ba shi izini ba. Yau ko zai gane kuransa, zan ɗanɗana masa azaba. Ko kuma dai ma a yanke masa hukuncin kisa don wannan zai janyo runduna su faɗi. Ya fita ba sani ba a bakin rami. Ko kuma ya zo da dalili. Ya kwazo. Ya koma gefe ce ana jiransa ina dawowa na cewa oga na neman ka. Bai yi wata wata bai je tsaya. Ya ce na je inda baka je ba, na san abun da baka sani ba, na kewaye abun da baka sani ba. Ce ha, yi bayani. Ce na je wata ƙasa na tadda masarautarsu kaza, sarauniyarsu kaza, makamansu nau'i kaza, mayaƙansu iri kaza, wane ne iri kaza, kuma arna ne suna bautar rana. Sai ce to shi kenan. Tun da shi Annabi sallallahu bai san da garin ba. Za mu duba ƙarya kake ko gaskiya kake. Da haka nan ga wasiƙa kai musu. In taƙaice maka magana ta dalilin wannan jami'i alhudu-hudu aka kama birnin Saba. Bai kaddama wani abu ba. Da kai nake ina kallon ka.
Ya ƙaddama sosai, sosai ya yi aiki.
Ya yi aiki. To yanzu yadda kake da ai ƙarfinka, ban san irin iliminka ba tunda ban daɗe da fara ganin ka ba. Ban san irin ba, amma dai da kallon ka ai akwai ayyuka ga sunan jibge a cikin wannan addini.
Ga suna a anguwanku, ba na ganin ka na anguwan. Irin yanzu masallatan ku na bukatan abin da ke buƙata. Ainihin injiniya ne kai, ma Arabiya ka karanta, a'a tsagoran ƙarfi ne Allah ya baka, a'a tsagoran menene abin da wani VIO ne lokacin da muka sayi mota masallaci. Da zuwa da iduba ya ga mace wannan mota ya aka ce ai ta masallaci. Ta masallaci eh, to za ku biya takarda kaza, za ku biya kaza, amma aljihuna zan biya. Ya ciro kuɗi ya biya. Ya ce to kuma har yanzu ga wannan littafi da ake badawa na tuƙi, a je dai duk direban da za a ba dai a je a masa training akan wannan littafi, ba mu son mota ta yi laifi. Sannan kuma duk inda motar ta tsaya akan wanda ba ka tsayar da ita na jami'a ya gaya mana. Ga lambar waya. Bai gabatar da wani abu ba. Ai kaga bai tsaya gani ba, bashi kuka ciwo, menene kuka ciwo, ai kaga wannan bata shafe shi ba. Tunda da mota ta riga ta shigo, to shi kenan, shi kuma ga abun da zai ba da take a nan, ya ciro kuɗi daga aljihunsa ya ce kaza ake biya akan takarda, ya biya kuɗin ɗin, ya stamping, ya ɗauka, ya ce gata, ga kuma kyauta, kuma ga namban shi. To kaga ba a san menene aikin ka ba, da kaji an duba faci kake, noma kake, menene menene kake saidawa, malamin makaranta ne, boko ne kake koyarwa, islamiyya, Arabiya ne kake koyarwa, ko me akwai abin da zaka ba da. A'a, kai ƙarfi ne kake da shi, magini ne kai, ce masha Allah, in gini ya taso gashi. Sai dai bai ko a ce a'a, ni ba ma ban kai magini ba, ni aiki na lebura ne a maginan ƙasa nake kwasawa, ce akwai ranar kwasan ƙasa. Koran sallah ba mun je za mu fara ba muka kasa, ba ku kasa muka yi ba, gani muka yi wankin hula zai kai mu dare, kuma kada a waye gari mai ganganci wani yaro ya mutu, sai muka bari. To akwai abin da za ka yi. In ka kalla nan masallaci sun share, ina sun share. In ka je hatta bayi, in ka je bayi a layi za ka je ka tara akwai shugaban bayin, sai ka yadda za ka shiga ciki. Sun hana kowa shiga ciki, sai da tsiya za ka shiga ciki. Sai ka bi ka lallaɓe su, ka lallaɓe su, balle sannan su yi ma rijista, ka samu martaban ka zo ka wanke bayi. Duk sun kame ko ina. Kana nan, kana nan, kana zaune za ka samu, sai ka ga wata rana kai ma ka ƙwace wani wuri ka ci gaba da aiki. Allah ya ji kan wani dottijo, muna ce masa Baba Kamaru. Ana nan yanzu ya kusa ƙwace bayi. Kaɗan ya rage. Tunda menene, mai bayi yana zuwa makara, yana zuwa jami'a, kaga ba zai iya samu sosai ba. Shi kuma ba bai zuwa ko ina, ya ƙwace makullin. Kaga ruwan sanyi ya ji wuri. To kaga ire-iren su suka haɗu za a yi. Za ka iya yi sa ido, wannan ana kaza, wannan ana kaza, sai ka ga wani aikin ba mai yin sa. To ba wai a nan masallacin kaɗai ba, ko a anguwanku za ka samu abin da za ka yi. Ayyuka ga san barkatai, in ana magana da ake bi ne sai in ce maka me ka iya? Me ka iya a cikin abin nan? Me ka iya ce to ga inda za ka yi amfani. Ko da babu shi amfanin ka na ko inda tura ka ce je wuri kaza akwai amfanin su, suna buƙatan kaza. Ko ga wani nan zai muku wani abu, ku je ku jarraba shi mu gani. Ayyuka ga sunan barkatai batsa batsa. To shine wancan malami ya dinga faɗa ce kai yanzu tambayin shi fa ta yi ma'ana. Yanzu kai alhudu huɗu fi ka, dabba ta fi ka fasaha. Ka ce me za ka yi? To yanzu me za ka yi musulunci ga ayyuka kamar su halaka mu. Akwai wanda za ka yi in an ce kaza ba zan iya wannan ba, in an ce kaza ba zan iya wannan ba, in an ce kaza ba zan iya wannan ba, in an ce kaza eh zan iya wannan. Sai ka shiga. To haka tambaya ce mai ma'ana. Dole mutum ka san yanzu akwai misalin akwai wanda in baya nan a nan sai kowa ya sani. Ana zuwa aka ce maka ainihin fitila ta tsaya, fitila wuta ta ɗauke, sai ga ana dirin dirin, ana dirin dirin. Ina injiniya, ina injiniya? To kaga iya ba da gudunmawa baya nan, akwai ɗan shi na kusa da shi. To kai tashi, tun da kai duk abin da ake kai ake koyawa, kai ne kullum kuke tare jangwale jangwale, tafi ka je jangwala. Ai ka gani ba za a ɗauke wuta ba a can je jangwala. Mallam na je me Abun nesa zan koma. In zai tarwatse tarwatse da ku can banda ni. Tunda in na je dama ba zan iya komai ba, kallo ya kai ni. To kallon ma nesa nesa zan yi. To haka. To shine aikin da kake dole za ka samu ka riƙe wa ran da duk ba a ganka ba. Abu na tsaya za a ce ina wane. Abu na tsaya sai a ce ina wane. Duk sauran ga jama'a. Don ba su iya ba, in ma sun iya ba a san sun iya ba. Tunda akwai masu ɓoyewa a ciki, suna zaune gwanaye ne amma sai sun shiru. To yanzu ku bar mu mai karatu haka ko? Yayi an ji karatu. Aujuhul haya, fiskokin kunya. Ai fiskokin za ce ko nau'unan kunya. Ita wannan kunya da kuke ji nau'i nau'i ce. Wa qad qassama al-haya ala 10 awjuhi. An raba kunya wajen fiska 10. Nau'i 10. Akwai hayatu jinaya, kunyan laifi. Ka zo mutumin da yi laifi kwatsam sai aka same shi dumu-dumu. Ya sunkuya, kaga kunyarsa daban take. Kunyar laifi. Wa haya'u taqasirin, da kunyar gazawa. A sa ka aiki, ya kamata ka yi aikin ka kasa yi. Yanzu aka ce maka je ka rushe waccan filan, kai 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 har magariba ta yi bata faɗi ba. Ai ka gan za ka dawo sai da uzurori. Ya aka yi da kai da fila kuna ta faɗa, fila ta gagare ka, ka da ka ka da ka ta ki, ka je haka ka sa diga abin ya gagara, ka je ka sa ido. Gaba ɗaya sai ka ji jikinka ya sanyi. So samu ne in ka rausa ya rauso, in ka ture ya turo, in ka jijjiga ka ɓarko abun ɗin ka fito da yi waje, sai ka ji wani ƙarfi ya same ka. Amma ka je za ka jijjiga ka cire abu sai ka tadda ina zaune gam. Ka yi ka yi ina zaune gam. Sai me? Sai kunya. Eh, dole ka ji kunya don ashe ba za ka iya ba. Nan ko kana cewa za ka iya. Ko abu ne aka ce ma za ka gyara na ka ɗauka barin gyara shi. Kai kai ka juya ka juya ya ƙi gyaruwa, za ka ji kunya. Kunyar gazawa. Ai da bambanci da kunyar laifi. Ko daban-daban suke. Shi kuma wani yanayi ne ba ka iya ce ga yadda yake. Wa haya'u jalali, akwai kunyan girmamawa. Akwai mutumin da zaka je gabansa sai ka kasa komai. Ka ce wane, sai dai an yi sa'a ka dage ka ce na. Daga ina kuke? Ce mun zo ne mu gaishe ka. Ba ƙarin bayani ba, kun yi girmamawa. Ga abinci ku ce, ce mun ƙoshi. Ku ci, mun ƙoshi. To shi kenan bari a samu ku a leda. Ce a'a. Shi ma an samu kushi a leda har ku ɓace kan ku ƙasa.
Akan kawaici kenan.
Eh, ya so yi kamar da kawaici kuma daban. Shi na nan daban, kunya kawaici. Girmamawa ne, akwai kawaici akwai girmamawa, girman wannan mutumin da ya sa. Ta yi kusa. Na nawa kenan? Na uku ko na huɗu za a yi. Wa haya'u ƙarami. Akwai wannan kunyan darajantawa ne aka yi. Na karramawa ne. Wa haya'u hishmati. Ita shi ne kawaici.
Akramakallah, me bambancin jalal da karam?
Ai, akwai bambanci. Kaga ai wannan jalali girman mutum ɗin ne. Kaga karam karrama shi ne. Ai, karrama shi ne. Ganin ga wani kuka kasa komai. Karramawa ne daban. Wannan hashima, wannan nuna kamewa shi kuma daban kawai shi. Eh. Waye kwana haka?
Eh, tambayar ce tambayar ce da nake so in da wani.
Eh? To wata fita ko? Yawwa. Hishimati ko hashimati shine kawaici. Wa haya'u istisgarin lin nafsi wa hatiqarin laha. Da kuma kunya wannan nuna kunya. Kunyan Ƙasƙantuwa gare mutum ainihin ya mutum ya ƙanƙanta kansa, ƙanƙantar da kansa, ƙanƙantar da ransa, da raina kansa, shi ba kowa ne ba, kunyatan nan ɗin ƙasƙantuwanta. Wa haya'u mahabba. Akwai kunyan so. Son abun ne ya sa kunyan ta faɗo. Wa ko wa haya'u ubudiyya. Akwai kuma kunyan bauta. Kunyan da'a ga Allah. Kana gani a ce ka kasa in ka je in ka ga kai ka yi kaza ka aikata kaza sai ga wani ya ninkin naka. To ni yanzu ya za a yin sadu da Allah? Da biyu zan sadu da Allah. Na fi shi lafiya, na fi shi kaza, na fi shi kaza. Gashi shi kuma abun da ya aikata ni ban iya yi ba. Wa haya'u sharafi. Da kunyan daraja, kana da martaba. Ai kaga kana son na kasa da kai duka sai ka fitar da su. Kunyan sharaf wa izza. Da sharafa da izza. Wa haya'ul mustahi min nafsihi. Sai na ƙarshen su kunyan mai jin kunya daga kansa. Yana jin kunyan kansa, kansa da kansa, yana jin nauyin kansa. Kusan shi ne ƙololuwa. Eh? Mutum dinga jin kunyan kansa da kansa. Mutum iji nauyin a ce yau ya ainihin ya kasa jefa kansa cikin kunya. Yana jin kunya kada i jawa kansa abin kunya. Yana jin kunya kada ya kunyata, kada ya jawa kansa kunya. Tunda wani abun ya auku ba ka sai ne ba ka son ya auku don zai dinga maimaituwa.
Kano Kano. Dukansu waɗannan ba bauta ba ne waɗannan anwa'un?
Eh?
Waɗannan anwa'ul kunyan guda 10.
Eh.
Dukansu bauta ne.
Duka bauta ne.
To kuma
Sai dai wani ya fi wani, wani ɓangaren su daban.
Wancan kuma an kira ta haya'ul ubudiyya.
Eh?
Ta baya.
Eh, ubudiyya ai ibada kala kala ne. Akwai ibada kaga ko da ita bauta ta da'a ga Allah ta tauhidi. Na bin Allah. Akwai kuma nan jin kunyan tun da Allah ya mutum da daraja kada ya tozarta wurin bawan Allah. Wancan kada ya tozarta a wurin Allah. Wannan kuma kada ya tozarta wurin bawan Allah. Misali ai akwai abun da Allah ne ya sa kake jin nauyin abun din wajen da'a Allah ya ga gazawanka kuma ba ka son bawan Allah ma ya ga gazawanka.
Na'am.
Shi ma kunyan Allah ne. Wajen da'a, musamman wajen ayyukan da'a. Duk zai bambance su. Amma dukkan su bauta ne.
Na'am.
Daga kunya kawai littafin ya fasa kan mutane. Nau'i nau'in kunya.
Assalamu alaikum.
Eh?
Akramakallahu.
Na'am.
In muka koma maganan Junaidu.
Oh?
Da ya kasa kunya guda biyu.
Wane?
Maganan Junaidu.
Junaidu, eh.
Da ya kasa kunya guda biyu.
Eh.
To wayannan goman duka suna komawa ƙarƙashin
Eh, ai ba ka guda biyu. Ta'arifin maɓuɓɓugar ta kawai yi shi.
Na'am.
Ai kaga shi abun da Junaidu yake cewa yayi kyau. Alhaya ru'yatul ala'i wa ru'yatul taqsiri. Ai kaga bai ce da ɓangaren kaza banda kaza ba. In abin da ke janyo kunya, idan ka kalli abin da aka yi maka, ka kalli abin da ka yi, to wani hali zai taso a kanka. To wannan halin shi ake ce masa kunya. A kaga maɓuɓɓuganta ne. Kaga ya ce fata wa yatawalladu bainahuma hala tusamma alhaya. Asalin inda kunyan ke kullowa, tunda ita kunya kusan fassaran ta ma yana da wahalan fassarwa. Ba ka ce ga takamaimai abin kunya ne, sai dai ce wani hali ne na yanayi. Kaga na fassara wai sai ce haqiqatuhu khuluqun ne yab'athu ala tarkil qaba'ihi wa yamna'u at-tafarida fi haqqi sahibil haqqi. Ai kaga bai kasa ba shi. To wannan maganan ita ce aka dinga tsamowa sai da aka fidda abu 10. Fiqhunta. Kaga wannan ta'arifi ne, bai ma kasa ba shi. Yadda abun da za a ce ma meye kunya ce, to sai dai baka misalin ta. Idan aka yi ma, aka yi ma, ka kalli kai kuma irin abun da ka yi, to lokacin za ka ji ka shiga irin wani yanayi. To wannan yanayin da ka shiga ciki shine kunya. Ya ga tarihi ne. Ya fita?
Na'am.
To.
Yanzu ga wayannan kunyoyi guda 10. Fa ammal awwal kenan haya'ul jinaya. Ko? Ai kaga shi ma mutum yayi abu ya karyo, ai kaga ibada ibada ce ai. Akwai wanda zai ma laifi ce shi bai ma ba. Yana neman kare kansa, kama cuce shi ta ko. Fa minhu haya'u Adam alaihi salatu wassalam. Yaya Audu bai ibada ne ba? Na farko ya fita ce sauran ma za su fita. Kunya Annabi Adam. Lamma farra hariban fil janna. Lokacin da aka ce kaza kaza, shaidan ya zai ce masa, ka gani kai Adamu, wannan abu, wannan bishiya da aka baka, da aka hana maka ci, an hana maka ne don kar ka dawwama. Shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Ka ce kawai ɗaukaka za ta zo. Ye ce ka ga, wallahi ina gaya maka gaskiya ne. Ba zan cuce ka ba. Wani abu ne da yake gudana tsakanin mu, amma wannan magana nasiha nake gaya maka, tsakanina da Allah nake gaya maka wannan magana. Kai, malam ba sai ce ba. Kawai sai ga sauti, alam an hakuma an tilkum shajara. Haba. To kaga wannan haya'u ne. Haya'u ibada, haya'ul jani. To wannan kenan, kaga na ɗaya ya fita. Yanzu muna neman sauran wanne yake. Na biyu ko mu ce na gaba, wa haya'u taqsir. A can ma haka yake. Ka haya'il mala'ika alladhina yusabbihuna Allaha wan nahara wa la yaftarun. Fa idza kana yawmul qiyamati qalu subhanak ma abadnaka haqqa ibadatika. Wannan, wa'annan su ne masu kunya. Kaga nan sai a ce kunyan tsarkaka. Saboda fa ba kowa zai iya kunya ba sai mai tsarki. Watsatse bai san kunya ba. Ba ma bai da ma hanyar da zai iya kunya. Sai bawan Allah mai wankakkiyar zuciya shine za ka same shi da kunya. Amma wanda bai da wankakkiyar zuciya ba ma yadda za a yi kunya. To wannan kaga irin kunyan mala'iku. Hai, kunyan mala'iku. Kila a ce irin kunyan sahabbai ma. Ce an zo da baƙi. To waɗannan baƙi waye za a ba ya saukar da su? Kai ka je da su gida ka ciyar da su. Guda biyar. In aka ba mutum baƙo a gaban manzon Allah, waɗannan sahabbai Ansarawa sai sun yi godiya, annabi ya Rasulullahi mun gode. Mun gode, na gode, na gode da aka karrama ni da waɗannan baƙi a cikin sahabbai. Ya Rasulullah, Allah ya ƙara zumunci. Allah ya ƙara zumunci, na gode, na gode. Kaga duk sauran fiskoki sun murtuke. To in aka sake samu namu ne. Kaga fa ka iya tunawa da aka samu baƙi, su wane aka ba? Wannan an ba su wane, wannan an ba su wane. Ni ina zaune, gashi za a ɗauka ba wa'annan baƙi. In an sake samu yanzu nawa ne. Shi yasa ake cewa wa'annan mutane ba za ku sake su. To wannan mala'iku. Kunyan mala'iku, alladhina yusabbihuna Allaha wa yusabbihuna al-laila wan nahara, suna tasbihi dare da rana. La yaftaruna, ba su sarewa. Alfataru, ka yi aiki ka gaji, ka zama kawai tura ƙafa kake, shine fataru. Kana yin abun ne kawai kana a zo a tashi, a ce a tashi, a ce a tsaya haka. Amma dai ba zai zama a tsaya haka daga bakinka ba. Ko ce a shawara aka ba, yaya ake ganin ce mu ɗan ƙara sana tukuna. Alhali kana tura ƙafa da kyar da kyar. To su mala'iku ba sa gajiya gaba ɗaya, cikin haka Allah ya halicce shi. Yi suke tiryan, tiryan, tiryan lailan nahara. Fa idza kana yawmul qiyama, idan alƙiyama ta tsaya, qalu subhanak. Rahoton su ce Allah tsarki mu ya tabbata maka. Tuba muke Allah. Allah kai ne tsarki ya tabbata maka. Abin da ka samu ɗin nan ba mu iya yi ba. Ma abadnaka haqqa ibadatika. To ai kaga wannan labari da Ba na son mu kwatanta irinsa ba. Ba zai yi kai ibada kaga ka ibada ba. Idan kaga ka yi ibada haka ga wannan ibada tsakaninka da Allah kana ga ka burge, ya nuna akwai abu a zuciyarka, ba tsarkakakke ba ne ba kai. Amma in kai ibada ka gama ko ka aikata aikin ka gama, sai ka ce to dan wannan na tsaya. Allah taimake ni in yi na sosai. Haka za ka ce Allah ka taimake ni in yi na sosai. Wannan kwata-kwata ba ka ganin sa, bai taka kara ya karya ba, bai yi komai ba a lokacin za ka fara ce Allah ka taimake ni ni ma dai in yi irin da wanda mutane ke. Duk kowa ya yi abin da ya dace sai ni ne.
Akaramakallahu. To amma wani lokacin, akaramakallahu, idan ka yi wani alheri misali, sai mutum kuma ya je yana jin nishaɗin ya yi wani aiki.
Eh, to ai nishaɗi ne inda za ka dubo misali ka je ka yi alherin kaza, yanzu ka dubi Umaru ɗan Khattab, duk abun da in mallaka sai da ya raba shi biyu. A ɗauka ce takalminsa ma da ya raba biyu, hulunansa ya raba biyu, dukiyarsa ya raba biyu, shanunsa ya raba biyu, raƙumansa ya raba biyu, kajinsa ya raba biyu. Ya kawo ya zube, za a tafi fama. Aka ce mai kabari a gida? Ya ce ga abun da na bari. Wannan abun akwai kamar shi a gida. Abubakar da ya zo aka ce mai kabari a gida? Ya ce akwai Allah. Kai mai rabi ba za ka ji kunya ba? Ka yi motsi. Galibanin fomulan da annabi ya ba da idan ana aikin alheri, kalli na gaba. Kakka kalli lalatacce na ƙasa da kai sai ka lalace. Idan ana maganan abun da ka mallaka, lafiya ko dukiya ko menene, kalli na ƙasa sai ka gode wa Allah. Ka duba daga gida, takowa fa na yi a ƙasa na zo nan masallacin saboda bauta wa Allah. Kai alhamdulillah, imani na ya kai. Sai ka ga wani a gurgu da jan kafa da jan gindi ya zo. Kai kuma ya za ka yi? Na ka ce ban yi ƙoƙari ba. Ce ba kai ƙoƙari ba. Kamar yanzu misali mutum yana matashi ya zo ya taho ruwa ya jika shi, ya samu leda ya sa littafin a ciki, littafinsa a ciki, ya shigo masallaci yana hoci shi mai ƙoƙari ne. Yana yake ga can. Yana ganin ya yi ƙoƙari a wannan karan, sai ka tada wannan tsohon zaune. Ya za ka yi ƙoƙari? Da kai nake mai farar hula can. Mai tambayan wanda na kawo hudu huɗu.
Mutum bai yi ƙoƙari.
Eh?
Mutum bai yi ƙoƙari.
Kuma da ko a zuciyarka za ka kai ƙoƙari, za ka je haba. Ai wallahi hadiri bai sai hana ni zuwa makaranta ba. Sai ka je ka tada tsohon nan a zaune. To kai wannan malam tsoho nan ruwan itar da kai, to ko ruwan nan itar da shi dai ya fi ka ƙoƙari. Za ka ce gaskiya to ni dai yanzu bari in bari Allah ya kai mu gona ta zo na ga yadda zai ai dai ba zai iya zuwa gona ba ko. Sai ko ya hau gona ko ya hau mota ya mun saukar da shi masara.
Ko a wajen sallah idan mutum ya juya musamman ya ganka a tsaye.
Ni kuwa da ni za ka yi misali kai kuwa miskini. Na tsufa tsufan da za a buga misali da ni.
Assalamu alaikum. Akramakallah, akwai wani misali da kake badawa akan istighfari bayan sallah.
Eh. Akwai?
Wani misali da kake yawan badawa akan istighfari bayan sallah.
Eh.
Kake cewa astaghfirullah astaghfirullah yana tabbatarwa muna wannan akan sallar Allah.
Ba ta samu yadda cancanta ba.
Ne na'am. To ban sani ba ko zai shiga cikin wannan.
Eh. Shi ma irinsa ne kaga mutum shi ma kaga ƙara kaskantar da kai ne mutum ya duba abun bai yi duk da ai wannan kana kallon ƙoro-ƙoro ga ma kura-kura. Kana kabbara sallar nan sai ga ka kun yi faɗa da wani akan buta a wurin alwala. Kaga ba za ka sake tuna abu ba sai kun kabbara sallah. Kai kuma ka duba abun banza. Buta dai kuka tattauna da kai da ɗan uwanka. Ka ebo ruwa ko dai wani abin ya auku bai gani bai tunzura da buta ce kai dai baka da hankali. In ebo ruwan na alwala ka tunzura min da buta baka gani ba. Faɗa ce kai kaza kaza kai ba kai ka tare hanya ba yayye shaiɗan ya shiga tsakani. Kana kabbara sallah sai wani abu ya zo ma. Ina Allah. Kaga fa kaifa farriq qalbaka ba. To haka. To kan dai kana son wannan zaka gan shi sosai gashi nan zaka yi don ka yi ibada. In kana son ibada ka ta zama kalli na gaba da kai. Kalli na gaba da kai. To haka haƙƙa ibadati.
Karamakallah.
Eh.
Wannan haya'u taqsir ɗin nan.
Eh?
Haya'u
Takasiri.
Sai Allah ya yarda da mutum ma kenan zai samu wannan, zai samu haya'u taqsir ɗin nan.
Ya iya sanin haka. Eh, sai Allah ya da mutum, sai Allah wanke zuciyarsa. Har isan bai abun nan ba. Har sai dai Allah ya haka gano baka yi tun da wani ina ganin haffan Najeriya mai isa mu ba a yabon mu. Mu ne fa muka yi kaza, ni ne fa na yi kaza, ni ne ni kaza. Babu yabo sai zagi. Babanka ne zai yabe ka, tabbe baka shirya ba. Ai babanka bai yabon ka. Sai dai faɗa, ya kamata ka ninka. Tabaka mutum yana ce ya na abu, to mu ba mu ne kaza, mu ba mu ya kamata a zo a yabe mu ba. Mu kullum sai dai a nuna na kasan mu, sai dai a nuna na kasan mu. Kuma har yanzu wani abu da ya kamata ku tashi a gaba bai ya yi lungu da yawa. Kullum mutum in ya tashi ganin na ƙasa ta ɗan uwansa zai yi. Idan aka sa ku aiki, to in kuka tashi ba za ku ga na ƙasar wane ba, na ƙasar wurin ɓangaren ka za ku gani. Eh? Ba ku gane wannan sosai ba. Eh? Bai gano ba. Misalin a ce maka ku aka sa ku gadi. Mana ku ne masu lura da lafiyar wuri. Wancan sai aka ce lura da ruwa. Tim ɗinsu na 'yan ruwa suna nan su kuma idonsu duk yadda za a yi a samu ruwa, ruwa suke abin nan. Wancan tim ɗinsu wuta. Duk abin da ya tashi maganan wuta ne. So, to idan kuka tashi ko masu gadi sai ku ce an yi kuskure, in an ce meye na ƙasa aikin ku sai ka ce ba a samu ruwa ba. Ruwa aikin ku ne? To kun ji kafin a je ganewa. Eh? An gane a ciki. Saboda ba haka kuke so ba. Da an ce mulahaza, kawo mulahazan aikin yau sai ka ba da mulahazan da ba wurinka ba. Eh? In za ka ba da mulahaza sai ka ba da mulahaza akan aikinka.
Akramakallah.
Eh?
Akwai jibantuwa fa.
Kaman alaƙan ayyukan?
Eh.
I, ko da misalin jibantuwa in aka haɗu ɗin, to kaga zai shafe ku gaba ɗaya. Kaman misalin a ce kaman ruwa a galabiya akan ware su, tunda ba su fai a ce jibantu a tukke gaba ɗaya ba. Kaga yanzu kaman misalin ɓangare da bayar guda uku. Ala sabilil misali. Wannan aikin su tsaro,
Ruwa.
Ruwa da wuta.
tsaro, tsaro, tsaro. Wannan aikin su ruwa, ko wannan aikin su wuta, ba wutan ruwa ba, wutan masallaci.
Sauti.
Eh? Har da sauti da menene haka wutan masallaci. To kaga misalin, ai kaga mai ruwa in ya ga masu wuta za su yi masa kaza sai ta da inji. Ko shi dai ya biya buƙata. In aka ce inji bai yi kyau ba wajen tada inji da sauransu abu zai koma masa. To kaga in ka tashi ba da rahoto sai ka ba da rahoton ɓangaren ka. Amma in aka taka ce to bohol ɗinsa bai je bai yi kaza ba, ko menene bai yi kaza ba, duk shi za a jirga to ka gana haka. Idan ka tashi to kar ka taka ka bar laifin ka ga hangi na wani. To in an yi haka aiki zai kyau. Misali an ce kaga ga makaranta, ga asibiti, ko ga masallaci. In an ce ka ba da mulahaza kana asibiti, ba da mulahaza ka asibitinka. Idan aka ce ka ba da mulahaza aikinka da ke ake kaza, sai ka ce makaranta za ka ba da tsakaninku da iyayen yara, tsakaninku da kaza, ka ba da rahoto a ɓangaren ka yayi kyau. In aka zo wajen gudanar da masallaci, to su ne waɗanda aka damƙa musu shara ne menene, to su kuma su za su ba da mulahazan kaza. Mun sha haka kamar misalin ne na raba aiki na ce wa'annan kuna wurin mata, wa'annan kuna cikin masallaci wajen maza, wa'annan kuna wurin maza. To sai ka ga na wurin maza suna ba da mulahaza akan wurin mata. Ku ba kwa laifi kenan? In aka baka aiki ya kamata aikinka iya nan za ka ba da rahoto. Sai dai aka tashi to kila ana iya taɓa ki naku general gaba ɗaya, to yanzu an zaɓo shugabanni akan kaza. To mushkila kaza tunda wa'annan shugabanni za a iya fasa su, za a iya caccanza su.
To shi kenan aka zauna ana mitin a gare su. Bayan kowa ya ba da rahotonsa, to na gaba ɗaya fa in an duba, to gaba ɗaya an duba an samu matsala wuri kaza. Eh, kowane rubdugo zai koma wuri kaza, to sai a samu nan wurin ɗin ai kaza. Amma in ba haka ba, abu ba zai kyau ba tunda kowa ya gyara nashi. Nan wurin ɓangaren ka yayi kyau, nan wurin ɓangaren ka yayi kyau, wancan wurin ɓangaren yayi kyau. In aka haɗa ɓangarori, kaga duk za su zama kyawawa. To amma an tashi sai kaga an samu wani ɓangare ko an yi tashi kaza ne, ko an yi tashi kaza ne, ko an yi tashi kaza ne, shi bai kallon aikinsa. Kuma a wurin aikinsa akwai na ƙasa.
Karamakallah.
Na jangwalo kai. Eh.
Me ake nufi da mulahaza ne?
Mulahaza shawara, shawarwari an samu na ƙasa. An samu wani abu ne da ya ƙunshi abu da yawa. An samu cin nasara ta kaza. An samu na ƙasa ta wata waje kaza. Kuna da buƙatan wuri kaza ku gyara kaza. Muna da buƙatan za mu gyara kaza. Ba mu da kaza a wuri kaza. Ba mu da kaza a wuri kaza. Kuma ya kamata a ƙara mana kaza. Amma kuma kaza ɗinmu da aka ba mu ya yi yawa. Ma'aikata mu sun mana yawa har ba a iya aiki. Sai wannan ya ce a yi kaza, wancan ya zo ya ce a yi kaza. Duk abin ya bakwarkwace, mun yawa ne a wurin. A rage mana jama'a. Kaga wurin ku kuke kallo.
Na.
Za ku ba da mulahazan ga matsalar ku a ɓangaren wurin ku, inda za a ba ku kaza, a ƙara muku kaza, kaza zai yi kyau. Amma ba za ka kalli abun da ba naka ba ka ba da shawara kan abun da ba naka ba. Sai ce to yanzu abun da za a yi, za mu dakatar da kai inda kake, bari mu mai da kai can. Kana so ne a baka nan wurin, kai a bar ma naka? Ka baro naka a baka can wurin? Sai a canzo ka. In tafiya ta yi tafiya ka yawaita faɗin kaza, ka yawaita faɗin, to kenan bari a dakatar. To yanzu kai menene da za a baka da kai ne ya za ka yi? Ce da ni ne ga yadda zan yi, ga yadda zan yi abu yayi kyau. To shi kenan an duba an duba ce to zo ka dawo wurin ku. Tunda duk wanda aka bashi wuri ba a bashi fa dindindin ba, ba fa nashi ba ne ba. A koyaushe za a iya dakatar da shi. Ka gane mulahaza?
Na.
Yanzu ka tashi ba da shawara, kai ta ba da shawara akan kamarorinka da menene ɗinka da menene ɗinka. Ko har wuta. Shi ɗalibi ne bai sani wuta da wuri ba. Shi isa ka ga hoto na bai kyau ba. Kaza, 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 kaza. Wanda Allah ke cewa muna da alaƙa da juna. Ka gyara wutar ka tun da wuri. Shi na masallaci ke dubawa. In dai da wuta a masallaci daga nan zuwa cibiyar can mushkilar ka ce. Mushkilar ka ce ba mushkilar shi ba. Wuta ya kawo ta wancan. Me sunan kurtunku? Kurtunku ai na jina. Sai to nan ne aka samu matsala. To ba shi ne ba, ma kurtun shi lafiya lau yake. Kyamarar ka da me da bata yi ba kai mai.
Na.
Daga nan sai ka ce a canzo maka waya, a canzo maka menene, a gyara maka kaza, gashi kaza, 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 ga abun kunnen ka bai yi ba, menene, menene bai yi ba, shi kenan oho, wurin ka ne bai kyau ba.
Na.
Wanda ice zai gyara ma zai ce ka ya kai kaza, ce to yanzu bari a za a ɗauke shi, a ɗauke ka mai da shi wurin ka, shi ya ɗauko shi ya dawo da shi. Wannan shi yasa duk in muka tashi za mu iske ko gyara aka tashi gyara sai a taru wa wuri guda ɗaya, ba sai kaza ba, ba sai kaza ba. Shi mai yiwuwa shi ne wanda aka gani. Amma naku ba a je ba ku ba da rahoton naku ba. Ba dama ka ba da rahoton abun da ba a saka ba. Sai dai an tashi ana neman to yanzu ɓangare kaza mun samu matsala ɓangare kaza, yanzu ya kuke gani a gyara shi? To yanzu kaga kowa yana da dama ya kawo shawara kai.
Karamakallah.
Karamakallah.
To alaƙa wannan alaƙar ya shiga wannan alaƙar bayani ya shiga tsakaninmu da 'yan uwanmu mata da mu muna nemo abinci su su dafa.
Eh?
Idan aka samu kasawa kuma su ce ba a gode.
Haka samu kasa waye lalle waye kasa yi ita ce ta kasa dafa maka abinci ka kawo ko kai ne baka kawo ba?
Misali wanda shi namiji ya kawo abinci, ita mai dafawa ta ce an yi magana, an yi magana ta ce ba a da godiya saboda yau kaɗai.
Ita ce bata dafa ba, to ita ce ɓangaren ta aka samu matsala. Yau kaɗai ba an samu matsala. Gaskiya irin shi ne. Tunda wannan bakan damiya ce ta gudanarwa a ko'ina ana iya ajiye ta. Don mu a kullum matsalar mu za ka iske inda mutum zai ba da shawara sai ka ga shawara ce ta suka. Ko ba abin da aka saka ba. Su nau'in suka ne, wuri kaza sun kasa, wuri kaza sun kasa, wuri kaza sun kasa. To ai akwai wurin da aka baka ko ka ba da labarin wuri kaza mun kasa ko mun ci gaba ga kaza, mun ci gaba ga kaza. Don da za a je a duba ko koma dikin dikin za a samu kasancin gashi nan.
To mun bar wannan magana.
Karamakallah, ba zai yiwu kenan a ba mutum aiki ba, ya je aikin kuma bai dawo da mulahaza ba.
A ba zai yi ba. Sai dai mu yanzu ka ce mutane ku je ku yi kaza, sai dai kawai in je ya gama shi kenan, sai dai ka same shi bayan kwana 7. Ce ya aka yi kaza, ce haba aikin ya yi kyau, aikin ya yi kyau, kaza ya taso. Abin da duk wanda aka ba shi aiki in an gama ana zuwa ƙarshen aikin dole kawo rahoto. Dole kawo rahoto. Akwai abin da ke buƙatar rahoto a tam, akwai abin da ke buƙatar rahoto a wuni, akwai abin da kaga duk abin da aka yi juma'a ya kamata a kawo rahotonsa. Saboda wata za a nufa. Duk abin da aka yi a tam to ya kamata a kawo mulahazozinsa da rahotonsa. Kai da za a kawo maka mulahaza ka san abubuwa a ciki, ka san menene a ciki, a kawo tun da ƙarshen ta za a taro gaba ɗaya general abi a gyara. Akwai abin da ke buƙata a ƙarfafa shi, akwai abin da ke da ƙarfinsa ya yawa a rage shi, akwai abin da ya kamata yi kaza, akwai abin da ke bukatan canji ma. Duk a tam ya kamata a canza su. Na canji an canza, na sallama an sallama, na ƙarawa an ƙara. To shine abu zai zama mai rai. Idin ga tafiya. Ba ka gani komai na baka zai zama dunkum. Tunda ina zaune sai dai a ɓantara, sai dai a ɓantara, sai a ɓantara, wata na ɓantare shi duka. Tun ina tsayawa zai kasa tsaya ya faɗi ƙasa. Allahumma kun ji ni? Kaga takasir gazawa. Muna abin da janyo wannan gazawa. Gazawa kullum wannan abu ka nuna gazawa kanka. Ba an ce ka nuna gazawa ta ba. Ni ma na san tawa nemi tawa. Ba an ce ni ma nuna gazawanka ba, sai dai a matsayin ko ni shugabanka ne. Ni babanka ne zan iya nuna maka. Da eh.
Me yasa ba ma ganin na ƙasan namu sai dai na wasu muke gani?
Allah ya ma shi kenan, wannan shine maganar da nake so. Na aka kalli mala'iku. Sun gana kasan annabawa? Sun gana kasan ƴan adam? Sun gana kasan dabbobi? Sun gana kasan kifaye? Sun gana kasan rana da wane ne duka ba su gana kasan wa'annan ba, nasa suka kawo. Ko? Kaga wannan ai ya ishe mu hujja ko? Me tsammanin ka da a ce kowa zai duba na kasansa nan ya cika da kansa, me kake tsammanin tafiyar mu za ta zama? Ai da an yi maganin abubuwa da yawa. To da dama mutum kan shiga inda ba wurinsa ba, kuma ba shi ne shugaba ba. Shugaba ne ina da iko a kowane ɓangare. Ina da iko tunda shi wuraren ne ya rarraba su ne yadda ji daɗin haɗa kayansa sai kyau. Isa ce kai nan haka, ko nan haka, ko nan haka, a haɗa su gaba ɗaya.
Kenan babu ci gaba mutanen da suke ganin naƙasan junansu?
Eh, ai babu inda za su je. Wannan 'yan hasada wa juna ne ai. Wannan in aka ba shi aiki wancan na Allah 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 ya sa ya kasa yi kuskure. Wancan in aka ba shi aka ba sa shi ma yana fata shi ma ya kasa dai. Wannan na kaza, ai ko a huɗuban juma'a na idi na faɗa muku ce wannan abu masifa ne a gare mu. In dai ba za mu samu ta'awun a tsakaninmu ba. Dole mu samu ta'awun. Dan uwanka ya na kasa, kai ka san akwai abin kana iya kace masa wane ga kaza nan fa zai fashe. Wane ga kaza ɗinka fa ya tsage. Shi ko bai kamata ya fushi ba ya ce to ina ruwanka, to menene menene na san da shi. Ai ce Allah saka da alheri.
Malam, da ma mu za mu yadda muna da naƙasan nan ma da shi ne.
Shi ma to ai shi zan na gaya maka na ba ma yadda ma da ka ko mulahaza ka ce ina shawaran aikin nan da aka gaba ɗaya na aka samu na ƙasa, sai duba aiki ko sai ce nan ne aka samu na ƙasa. Amma bai duba na shi. Kuma ya hasabu annahu yusinu suna.
Wannan rashin ganin laifin shi ma wani ɓangare ne na rashin kunya.
Na mutum ya gani bai da laifin ba in gaskiyanka ɓangare na rashin kunya.
Rashin haya.
Don wannan kunya ce ke sa haka. Rashin kunya ne ai jara'a ne in ka lura mutum nau'i ne na rashin kunya. Tun da ba an ce rashin kunya nau'i nau'i ne ba. Rashin mutum bai ganin na ƙasan kansa, shi na kallon kansa ce nau'i ne na ainihin rashin kunya. Mutum ya ga nau'in na ƙasarsa gani nau'i ne na kunya. Wanda ke ganin cika mutum ya zo yana ni ƙwararre ne, ni na iya kaza, ni na iya kaza, ni na gwani ne akan kaza. A ce dai za a dai ɗan taɓa. Insha Allah. Kenta a zo a same ka yadda kake, yadda ake jin labarin ka a same ka ninki. Amma bai kamata a same ka ƙasa ba. To ku bar wannan sai mu je na gaba. Kai abun tafiyan za ta yi tsawo.
Wa haya'ul ijlali shine ko a can a layin mako haka yake tafiya. Wa haya'ul jalali illa nan ya ce ijlali. Huwa haya'u ma'rifati. Wa ala hasabi ma'rifati al-abdi bi rabbih yakunu haya'uhu minhu. Aina wannan kunyan girmamawa. Huwa haya'u ma shine kunyan sani. Ma'ana idan ka san girman abu shine zaka ji kunyarsa sama da dukkan komai. Wa ala hasabi ma'rifatil abdi, daidai da sanin bawa bi rabbihi, daidai iliminka da Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, yakunu haya'uhu minhu. Haka jin kunya daga gare shi, haka jin nauyinsa zai kasance. Wannan a fili yake da an ɗauka zuwa ga Allah zaka ga ai wannan ma an sallama. Wa haya'ul ƙarami, ainihin kunyan karramawa. Kunya ce amma ta girmamawa. Ka haya'in nabi sallallahu alaihi wa sallama min alqaumi alladhina da'ahum ila walimati Zainab. Ainihin kaman kunyan annabi daga mutanen nan da ya kira su zuwa ga waliman matarsa Zainab. Annabi ya yi aure, aka dafa abinci, ya kira mutane waɗanda suka yi, aka zo aka ci abinci. Malam wa tsawwalu indahu, sai suka daɗe a wurin. Ai kaga yana jin kunya, ai kaga girmama su yake, karrama su da bai ce musu ku tashi ku fita. Ko ku tashi ku fita. Gashi mutane kuma wannan ɗabi'an mutane. An zauna an yi an gama, to kai ka san wanda kake zaune mutum ne mashgul bishuguli. To kana zuwa wurinsa shaf shaf sai ka tashi. Amma sai ka ji kunyar shi. Akwai misali a ce baka da lafiya. Mutane su zauna su cika ka da magana. Su cika ka da kaza. Su suna ga sun karrama ka. Kai ko tsakaninka da Allah ka cutu. Ba su ɗaukan hannu. Kaga kana zaune da mutane sun zo gaishe ka suna kaza, kana ce musu ƙarfe nawa ne ne yanzu? In ƙarfe nawa ne ne yanzu? 10. Sai ya 10 ta yi. Sai ya kamata ku tashi haka ko? Amma su suna zazzaune. To haka. Dole mutum kana zaune da mutum yi isa ai kaga su sahabbai da yake su masu ilimi suna zaune da annabi suna karantan motsinsa, suna karantan kallonsa, suna karantan menene da suke fitowa daga da an ga yayi abu haka zaka ga mintuna an faɗakar da jama'a. Wa tawwalu indahu faqama wastahaya, ya tashi ya ji kunya an ya kullahum in sarifu. Sai ya tashi, mutum yana zaune a ɗakinsa, kaga ya ɗauko ya fara tara wannan kaya, yana ajiye wannan kaya, yana ajiye wannan kaya, ai ya gaje ce za mu koma, to za mu koma. To har za ku koma da wuri haka? Ai kaga har za ku koma to bari mu ɗan zauna mu ɗan ƙara ko da awa ɗaya. Sai a to ku tafi dai. Sai kunya ce zai sa. Dole ka ce musu kai ma baka gaji da tafiyansu ba. In za ku koma da wuri haka, irin wannan in za ku zo ku samu lokaci sosai wanda za a zauna a tattauna. Shi kenan ka samu su tafi.
Wani zubin wannan kunyan nan ba dole wani lokaci sai mutum ya nuna ma kunyan mutane ba.
Eh?
Misali, za ka kayi baƙo ba zai zo maka sai dab da za a kira sallah.
Eh. Yawwa.
Sai in ce mishi ba za ka ce mishi malam zan tafi sallah ba.
Ai, sai dai kai masa za ka faɗi misalin in ka ga wannan farilla ne.
Eh.
Sai a ce masa tashi mu tafi masallaci. Ko misalin ba ma masallaci ba, ko karatu ne tsakanin magariban nan da isha shikenan, sai ga baƙi sun zo maka, ai kaza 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 kaza, mun zo ne mu zo mu gaishe ka kaza, ce ku zo mu je, alhamdulillah, ku zo mu je mu karanta wani littafi ya kenta kana da sun kai biyar. Sai ka ɗauko ka bashi ka bashi ya ce mu je mu je. An yi karatun ko kuma ka ce ya kaji karatu. Ya kaji kaza, ya kaji kaza. In gobe in na kirki na za ka sun sake dawowa, kaga wannan abokan tafiya ne. In kuma wa'incan ne kaga sun tafi kenan. 1000 ka ya kore su. 1000 ka ya raba ka da su. Awwalu wa haya'ul hashamati, sai wannan kunyan na kawaici.
Ka haya'i Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an yas'ala Rasulullahi anil madhi. Kaga nan kawai ce. Sai yana ji nauyin tambayan Annabi mazi tunda yana da yawan yin mazi. Ya ce to menene hukuncin mazi? Shin mazi mutum sai ya yi wanka? Ko ba sai ya yi wanka ba? Sai ya tura a tambayo masa. Limakani binatihi, saboda matsayin yassa minhu. Dangane shi. Gashi dai wan shi ne. Tunda me dan wa da dan ƙane suke. To amma sai ya ji tunda aka riga aka yi surkuta a tsakani akwai nauyi. Kaga wannan ita ce kunyar kawaici.
Malam, kamar nan kwarjini, wasu lokuta mutum na so ya tambaya sai kwarjini ya hana shi.
Eh, yakan kasa tambayan ɗin. Ainihin za a ce tunda dai amma ana cewa babu in ba kunya ba babu in abu ya yawa a ilimi mai irin wannan ba zai iya yin karatu ba, sai dai irin wannan kawaicin akwai wata alaka. Eh, don ga mutum duk abin da ya ji ya saba ya tambaya, amma bai tambaya to ya sa tambaya masa ai kaga ya kau. Akwai wani nau'i, akwai mutumin da bai da jashul kalbi, da yana da tsoro. Ba zai iya fita yi tambaya cikin ainihin abin nan ba. To kuma akwai mai kwarjini shi kuma ai yanzu haka Allah kan yi shi. Kaga irin su Maliku. Kana iya to tun da yake haka ne sai ka tsaya ka kasa kana nan tambayan ka za ta fita.
Assalamu alaikum. Malam, wannan yakan tuno kamar yadda al'amura suke gudana kamar siriki da siriki haka.
Eh.
Wato idan wane na wajen wane ba zai iya magana ba.
Ai shi ma haka. Ai kaga hashima ne. Hashima ne. Daga dole ne ma zai sa su dinga sallah masallaci ɗaya. Wa haya'ul istihqari wastisgharin nafsi, da kunyan mutum ya raina kansa. Ya ga ransa kai shi bai kamata a nan ya buɗe baki ya yi magana ba. Kusan irinsa ne wanda ke nema ka kawo. Ka haya ila abdi min rabbih. Kamar yadda bawa ke jin kunyar ubangijinsa mai gidansa. Yas'aluhu hawa'ijahu, da zai roƙe shi bukatunsa. Wannan azza wa jalla ne ko? To wannan maganan ka haya ila abdi ko min rabbih azza wa jalla, kaman kunyan bawa daga ubangijinsa mai girma da ɗaukaka hina yas'aluhu hawa'ijahu. Kaga ina roƙon Allah cikin kunya ai. Allah ya yi masa bai sai Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka bani kaza, kuma gashi ma dai yanzu ma dai ina da buƙatan kaza. Kaga akwai nau'in kunya. Kamar na Annabi Ayyuba. Shi dai masaniyar durruhu wa shaitan. Masaniyar shaitan bi durrin ne ko? Ihtiqaran ayani li sha'ani nafsihi wastisgharan laha. Eh.
Wannan ragin sallah da Annabi ya je Isra'i da Mi'raj.
Me rage sallah? Eh, da ya ce kai yanzu ya ji kunya ba zai koma ba. Eh, shi ma irinsa ne. Wa amma haya'ul mahabba, tun da wannan kaga fomuloli ne ake ta bayar da su. Kowace kunya idan ka biyo ta zaka ga ba za ta fita cikin ɗayan goman nan ba.
Karamakallah.
Eh.
Wannan ya bai kusa da na farko ba na Annabi Adam.
Eh, na wanne?
Wannan ɗin nan wanda muka karanta yanzu.
Yanzu na jin kunyan bawa daga ubangijinsa ya roƙe shi, ai kaga wancan ai laifi yayi.
Okay.
Wancan nan da ai laifi yayi. Shi ko wannan wajen roƙo ne ya duba an masa kaza, an masa kaza, an masa kaza. Ba yasa ake son saboda kunya mutum ya lissafta abubuwan da aka yi masa ba. Ka dubi yadda Annabi Yusuf ya dinga cewa ka yi min kaza, ka sanar da ni kaza, ka sanar da ni kaza, ka yi min kaza, ka yi min kaza. To Allah ga abin da ake nema. Wa amma haya'ul mahabba, amma kunyan so, son abu kan sa ka ji kunyar shi. To ka ko ƙololuwan abun so ai Allah. Fa huwa haya'ul muhibbi, shine kunyan mai soyayya min mahabubihi, daga wanda yake so. Hatta innahu idza khatara ala qalbihi fi hali gaibatihi hajal haya'u min qalbihi. Hatta innahu, har wannan mai so, idza khatara ala qalbihi, in abun ya faɗo wa zuciyarsa fi hali gaibatihi, a lokacin da shi wanda yake son baya nan, hajal haya'u, zaka ga kunyan nan ta tumbuɗo ta lulluɓe min kalbi daga zuciyarsa.
Wa ahassa bihi, zai farga da wannan kunyan fi waje a fiskarsa. Wala yadri ma sababuhu, bai san ko mai dalili ba. Wa kadhalika ya'ridu lil muhibbi, haka abun yakan faɗo wa mai so inda mulaqatihi mahbubihi. In ya sadu da wanda yake so haka zai ji wannan kunyan ta sake lulluɓe shi. Wa mufaja'atuhu lahu, da aukowansa rawatun shadidatun. Wa mufaja'atuhu lahu rawatun shadida. Akwai ban sha'awa mai tsanani. Eh.
Bai fito ba malam.
Wanne?
Duka malam.
Duka.
Hatta innahu idza khatara
Eh, misali lokacin da mutum kaga wanda ke so ko a tunani wanda mutum yake son sa ko a tunani haka tunanin ya taso masa na shi zaka ga wani abu ya lulluɓe shi daga gare shi. Khatara ala qalbihi fi hali gaibati ba. Wannan mai son ne min mahbub wannan mahbubihi din da aka ce wa huwa haya'ul muhibbi min al mahbubi. Kaga wannan hatta innahu kaga wannan ne al muhibbu kenan. Idza khatara ala qalbi khatara mahbubahu. Mai mahbubin sai faɗo masa ala qalbihi fi hali gaibatihi. Ai kaga baya nan. Ko wanda mutum yake so din baya nan zaka ga kunya ta faɗo masa. Mutumin din bai nan zaka ga kunya ta lulluɓe shi daga gare shi. Eh?
Akramakallah, ko a waya ma idan kuna waya baya nan amma
Eh? Eh, wanda kake jin kunya kaga baya nan. Gaskiya ne. Ko a waya za ga mutum na durƙusa waya kamar ya durƙusa mata. Kamar ya rungume wayan kamar shi mutumin din ne ke riƙe da shi wayan ma kamar dai zaka jikinsa kawai abun ya bayyana a gare shi. In yana da waya ga wanda yake so wanda yake darajanta shi yakan ga haka. Wa hasabihi fi wajhihi. Wala yadri ma bai san menene dalili ba in ba wancan kunyan ne ba. Wa kadhalika ya'ridu lil muhibbi inda mulaqatihi mahbubihi. Hakanan al'amarin na faɗo wa irin wannan ga mai soyayyar inda mulaqatihi wurin saduwansa da mahabubahu. Hmm? Shi ma kaga za a gan shi har a jika. Wa mufaja'atuhu lahu raw'a. Zaga wani rau'a wani ƙawatarwa shadida mai tsanani ta faɗo masa. Ko ni firgici firgici tsoro tsoro haka abu dai ruɗewa ruɗewa. To wannan kenan. Eh.
Zai wannan kamar mutum wani lokaci zai yi za a mai abu kamar zai yi wani abu dai.
Za a
Kamar za a mai abu haka na jin kunya haka.
eh.
Ya zama ya dinga tunani inda a gaban wane ne wannan abun zai ji kunyar sai ya ji wane ɗin baya nan.
Ba ɗin ba eh.
Amma sai ya dinga tunanin to wannan abun inda a gaban wane ne misali abun ya faru da shi ko kuma an ce za a faɗa ma wane.
Sai dinga tunanin wannan abun ba zai so abu ya same shi haka ba. Eh. Yawwa za a faɗa wa ne. To za ga jikinsa duk ya rikice har kyarma yake yi.
Sai.
Don yana tsoron kada a wani kwanda ya gwammace ka yi masa abun da za ka yi masa amma kar ka bari wane ya ji. Ka rufe asiri dai wane kai ya ji. To haka. To kaga kuwa zama da mai kunya zai yi daɗi. Sai dai zai cutu da yawa. Amma zama da mai kunya kenta al'umman annabi gaba ɗaya su kasance masu kunya. Da societinsu, anguwansu, jama'ansu da an samu tarbiyya kuma da an samu taimakon juna.
Akramakallah.
Eh.
Ai da kamar haka haka muke.
Rayuwarmu ba?
Eh, sai zuwa wasu abubuwa da sai zuwa wasu abubuwa da suka shigo mana sai muka zama abu daban.
Rayuwar kakanninmu. To, abu duk gaba ɗaya suna zarewa ɗaya bayan ɗaya. Wannan ya zare ba a farga ba, wannan ya zare sai da suka gama zazzare muka farga ba mu da abubuwa da yawa. Wa amma haya'ul ubudiyya. To shi kuwa kunyar bauta. Nan kullum an ce ubudiyya ba a ce sauran abubuwa ba ubudiyya ne ba. Fa huwa haya'u mumtazijun baina mahabbatin wa khawfin. Shi kunya ne wanda yake akwa mumtazijun cakuɗaɗɗe tsakanin so da tsoro. Shi kunya kana son abun kana tsoron abun. To wannan shi ake ce masa kunya abin ubudiyya. Wa mushahadati adami salahi ubudiyyatihi li ma'budihi. Ya kai martaban yana kallon rashin kyautatuwan bautarsa ga wanda yake bautatawa.
Kaga ina wanda kenan gaba na da inda ke magana in an yi sallah galiba na ce akan ce a yi istighfari, a yi istighfari. Kaga wannan ai akwai kunya ta ubudiyya. Ya duba wannan ibadar nan kai yana son Allah da kyau kuma yana jin tsoron Allah, abin da yi ɗin nan bai yi kyau ba, ibadarsa ba ta yi kyau ba, kunya ta lulluɓe shi sai da ya kare Allah tuba nake, Allah tuba nake. To kuma irin ta kenan annabi yayi da ƙarshen rayuwar shi ta zo. Lokacin da ƙarshen rayuwar ta zo aka ga ya koma istighfari. Tunda an gama ya isar da sako. Ja al-fatahu. Ra'an nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kaga daga nan sai me? Sai istighfari, sai godiya ga Allah, sai istighfari. Kaga sai kunyan Allah ya rage sauran wayannan abubuwa. Salaha ubudiyatihi li ma'budi wa anna qadarahu a'la wa ajallu minhu. Girmansa shi wanda ke bautatawa, wanda ke wada'a, a'ala ya fi ɗaukaka da girma minha, ya wuce daga ibadan da yi. Fa ubudiyatuhu lahu, da'ansa da yi masa tujibu istihya'ahu, na janyo jin kunyansa minhu la mahalata. Wa amma haya'u sharafi wal izzati, duk in mun duba za mu ga bambanci. Amma kunyan ɗaukaka izza, fa haya'un nafsi al'azimati al-kabirati idza sadara minha ma huwa duna qadariha min badali ata'i aw ihsani. Yau ko wasu yara yanzu a wannan sallah suka zo suka gaishe ka, ka duba ka rasa abin da zaka ba su, sai kunya ta kama ka. Me za ka ba su wa'annan yara? Ka ɗauke su ka ɗaga sama, kai sun wuce haka. Ka yi yaya ka rasa inda za ka sa su. To kaga nan za a samu kunya. To wannan ainihin abina fa haya'un nafsi shine kunya rai al'azima, rai ce mai girma, alkabira, mai son yin abu wadatacce. Idan sadara minha ma huwa duna qadariha, in abun da bai kai ta ba, abun da bai kai abun da ya kamata da ita ba ya zo same ta min badali na kyauta, badali ata'i aw ihsani, fa innahu yastahi, sai kunya ta kama shi ma badalihi, tare da kyautan da yi din haya a sharafi nafsin wa izzati. Shi ne ke cewa haza lahu sababani. Akwai wata rana ne aka rasa yadda za a yi za mu biya kuɗin gidan rediyo. Wani da ya duba ya ce kaga da ne ni ne zan biya wa nan kuɗin, sai kama kuka. Ya kama kuka. Kaga shi ina ga yanzu ya kasa. Wa hadha lahu sababani. Wannan na da dalilai guda biyu. Eh? Wanne? Eh? Eh, oh, eh, haka yake. Suna da dalilai guda biyu abin da ke janyo su. Wannan dalili na farko ahadu ma haza. Wannan wanda mutum ya kamata yi kaza sai ya kasa yin kaza ɗin nan. Iyakaci yi abin da ke iyawa, kaga kunya na kama shi. Saboda ransa ta fi ƙarfin haka, amma gashi yanzu ta lalace a wannan. Wasani sai na biyu, istihya'uhu, kunya shi min al-akhidhi, daga mai karɓa. Yana jin kunya yanzu kaza zai bashi, yanzu kaza kaɗai zai bashi. Hatta inna ba'd ahli al-karami, akwai wasu daga masu alheri masu kyauta, la tutawi'uhu nafsuhu, ransa ba ta iya bi muwajahatihi liman yu'tihi, yayi fiska da fiska ga wanda yake bawa haya amin. Shine mai bayarwa amma baya iya fiska da fiska da wanda zai bashi. Kai, wannan yana da ɗan wuyan samuwa ko? Shi ne zai ba da, amma saboda kunyan wancan da yake jin kunya bai iya bashi fiska da fiska, hannu da hannu, ba zai iya ba. Wa hadha yudakhilu fi haya'i takarrum. Wannan ya shigo zai haɗe da waccar kunyan karramawa. Li'annahu yastahi min khajlatil akhir. Saboda wancan na takarrumi zai ji kunyan ruɗe wanda aka ba. Tunda kana iya ka ba mutum kyautan abu.
Kansa. To in haka ne, sai dai ka juya ka ba da abun ta wani wuri, ba ka iya bashi gaba da gaba, saboda in ka bashi gaba da gaba yakan ruɗe. Sai ka san wani usulubi da za ka yi masa. Haza ya sama haya. Yanzu dai ina ga 10 sun cika ko? Akwai saura ɗaya ko biyu ma. Wa amma haya'ul mar'i min nafsihi, shine na ƙarshe. Wanda kai ja yaya aka yi haka? Mutum jin kunyan mutum daga kansa. To yaya yake? Yace fa huwa haya'un nufusi ash-sharifati. Wannan kunya ne na rayuka masu girma, al'aziza. Min ridaha li nafsiha bin naqasi. Ta riga ta yadda da kanta ita na ƙasashiya ce. Wato tsoron Allah mutum ya kai tsoron Allah, ya yadda shi yana da naƙasa ta kai har yana jin kunyan ƙasƙantarsa. Haya'un nufu fa huwa haya'un nufusi ash-sharifa al-aziza. Wannan nufusu sharifa ɗin min ridaha li nafsiha, saboda yardarta waranta bin naqsi wa bai'iha bid-duni wa hadha akmalu, da sayar da ita da koma baya. Ya kaskanta ranta, ya ba da ransa a koma baya. Wa hadha akmalu ma yakunu min al-haya. Wannan shine kololuwa a kunya. Fal abdu idza stahaya, bawa in yaji kunya min nafsihi, fa huwa bi an yastahaya min ghairihi ajdar. Yana jin kunyan naƙasa kansa, to ai kunya daga wani sai ya fi ma cancanta. Wal abdu bawa mata alima anna rabba ta'ala nazirun ilaihi. Bawa duk lokacin da ya san Allah Tabaraka wa ta'ala mai kallo ne gare shi, a lokacin awrathahu hazal ilm, wannan ilimi zai haifan masa haya minhu. Duk inda ka san ainihin Allah na kallon ka, to kallon nan saninka da Allah na kallon ka zai haifar maka da jin kunya, kunyan Allah. Zaka ji nauyinsa. Yanzu ka kaddara kana cikin sallah sai ka tuna Allah na kallon ka, tsayuwan da kai Allah na kallon ka kana sallah, ko da ya zo kai masa fat da hannu, za ka san za ka ji nauyi. Tunda yanzu misali an kana gaban sarki zai wahala ka kashe sauro. Ko da sarakunan mu ko na zamanin za ka ji nauyi. Don da za ka ga bushewa ake ba, ko na zaune bushewa yake. To ya kana tsaye a gaban Allah? Hi isa ai wani bawa daga cikin bayin Allah saboda kunya Allah, zirna ko ya sauka nan ɗinsa ina sallah, zirna nan ya kafa karansa ya ciza ya ciza sai da ga jini na zuba, amma ba zai iya daga hannunsa ya kawo, saboda yana jin kunya Allah. Allah na kallon ka. Kenta ka annaka tarahu, idan bai ba to fa innahu yaraka. In ka tuna Allah na kallon ka, zaka ji kunyar sujadan da kai masa. In ka tuna Allah na kallon ka, zaka ji kunyan irin tsayuwan da kai a gaban shi. Tsayuwan kanta sai ka nemi haka annabi ce a tsaya. To haka.
Assalamu alaikum.
Eh.
Karan Allah, wannan siffa albasir ta shiga ciki kenan.
Eh?
Siffa Allah albasir ta shiga ciki kenan.
Ta shigo ciki, abin nan siffan Allah ba albasiru yi shi ta ce ma. To albasir shine ba annaziru ba. Dole mutum ya san Allah na kallon shi, dole kunya ta lulluɓe shi. Mithlul abdi, kaman bawa ne idza amila shugula baina yaday sayyidihi, in yana aikin shagali a gaban mai gidansa, ya kaga nishadi, fa innahu yakunu nashidan fihi. Ko gaban malamin ka kake aiki, ko gaban babanku kake aiki, kana son ka nuna gwanintarka a 'ya'yan shi ba kaman ka. Muhtamilan li a'ba'ihi, zai ɗauki nauyin aikin. Wala siyama ma'al ihsani min sayyidihi ilaihi, ballantana ma akwai kyautatawa da mai gidan yake masa. Mai gidanku yana kyautata ma, yana menene, in ka tashi aiki a gabansa ai Tunda amma yau ɗaya an ce zo aikata kaza kuma gashi a tsaye. To ai yaya, to yanzu Allah me bai ma ba? Ba abin da bai ma ba. To sai ka ga tsaya ba, ai ka zaka ji kunya Allah. Wa mahabbatihi li sayyidihi, ga soyayyarsa ga mai gidan shi, bi khilafi ma idza kana ghaiban. Sabanin in baya nan an sayyidihi, tunda bai iya halarto da Allahu nazirun ilaihi ba. Wa rabbu ta'ala la yaghibu nazaruhu an abdihi. To ai kallon Allah bai bacewa daga bawa. Kullu yana kallon sa, sai dai bawan ne kan manta. Walakin yagibu nazarul qalbi. Allah bai fasa kallonsa, tutur yana kallon ka iya rayuwarka. Ba za mu ci awa 24 ba. To amma kallon zuciya kan ɓata. Waltifatuhu, waiwayen zuciya daga Allah, mutum ya ba Allah kan ɓata ila nazarihi subhanahu ila abdihi. Ainihin kan waiwaya ainihin daga kallon Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana mutum lokaci kan manta Allah na kallon shi. Ko? Kan manta wani lokaci Allah na kallon shi har ya ƙyalƙyala dariya da ƙarfi. Inda mutum na sane Allah na kallon shi, ba zai iya buɗe bakinsa gaba ɗaya ƙyalƙyala dariya ba. Yanzu baka gani ba, kamar ko da dattawa idan za ku yi ɗan wasa in akwai yara, sai kai yara fa na kallon mu. Yara fa na kallon mu, za mu ji kunya. Ba za mu ji kunyan Allah ba. Misali a ce kai da abokai da abokai kuka haɗu tsofaffi haka, wannan ya taɓa wannan, wannan ya taɓa wannan, wannan ya ce zai yi kaza, wannan ya ce zai ja wannan, wannan zai ja wannan. In yara na kallo za a ce yara fa na kallon mu. Yara fa na kallon mu. Don kada waye gari ka kada ni, kada in kada kai. Yara su tafi suna cewa kaza kaza kaza, kaga mu bari sai ba yara. To ako wane ne min babu aula ji kunyarsa? Allah. Allah. Ko irin wasan nan wanda za a yi na fitan hankali bayan ya abin nan, in ka tuna Allah na kallon ko zai dakatu. Zai tsaya. Wato nan da mushkila take. Wannan mutum ya rayu Allah na kallon sa ɗinan ba ƙaramin nasara ba ne ba. Wa qallal me yake da suna ila abdihi. Fa innal qalba idza gaba nazaruhu. Zuciya in kallonsa ya tafi ya bar kallon Allah. Wa qalla iltifatuhu, waiwayensa zuwa ga Allah yayi kaɗan ila nazarillahi tabaraka wa ta'ala. Tunda ai ko aiki ka kana aiki ba kana kallon mai gidanku yana kallon ka ba, kana aiki kana kallon shi. To idan ka daina kallon shi kakan manta aiki kake a gaban shi. Tawalla da zalika fi qillatil haya. Idan mutum ya daina kallon Allah, ya daina waiwaye zuwa ga kallon Allah, to za ka ga kunya sana raguwa, kunya sana raguwa. Wa kadhalika, haka lamarin yake, ya hamiluhu ala istiqbahi jinayatihi. Wannan kansa ya musanta laifinsa. Idan ya manta da kallon Allah, sai ya musa ya daina ganin ya hamilu ala istiqbahi jina, in ya ɗauki ma'ana, in ya ɗauki cewa Allah na kallon shi, zai muna na laifinsa. Wannan sanin kallon Allah zai sa bawa ala istiqbahi jinayatihi ya ga munin ayyukansa. Kaga ba zai musu ba, zai faɗi mai kyan kaɗai ba. Wa hadha al-istiqbahu al-hasil, wannan ganin munin aiki da ya faru, ai bil haya'i da kunya ne, qadarun za'idun, wani ƙari ne daban. Alastiqbahi mulahazatil wa'idi, ainihin ya haura ganin azaba Allah. Jin kunya Allah ya fi girma daga ganin azabar Allah. Wa huwa fawqahu wa arfa'u darajatin minhu, darajan da tafi ɗaukaka daga wannan al-istiqbahul hasilu ainihin anil mahabbati, kyaman laifi ainihin da ya samu saboda son Allah. Mutum ya aikata son Allah ya sa ya ga laifin. Fastiqbahul muhibbi, munanawan mai so, atammu min istiqbahil khaifi, ya fi munanawan mai tsoro.
Karamakallah, wannan bai fito ba.
Shi wanne?
Na farkon nan da kace istiqbahul hasilu ala.
Min anil muhabba.
Eh.
Eh, Misalin kaga wannan abu kaga muninsa saboda Allah ne bai son shi. Wannan laifi ne mutum ya ga muninsa saboda Allah ne yake laifi ne, saboda son Allah da yake. Mutum ya bar aikin saboda son Allah ya fi mutum ya bar munin wannan abu saboda tsoron azabar Allah. Wanne girmama ne fi? Na son Allah. Mutum ya ga munin wannan aiki saboda son Allah da yake, kuma Allah bai son wannan aiki, ya fi mutum ya bar ya ga munin wannan aiki saboda yana jin tsoron Allah kan yi azaba kan wannan aiki. Ya dan fita? To. Shine wa arfa'u darajatin minhu shine al-istiqbahu al-hasilu. Mutum ya ga munin sabo anil mahabba saboda son Allah. Fastiqbahul muhib, ainihin ganin munin sabo, munanawa mai so, atammu min istiqbahil khaifi, ya fi munanawa mai tsoro. Walidhalika wanda zai bi ka saboda son ka, ai ya fi wanda zai bi ka saboda tsoron ka. Ba don tsoron ba da ba zai bi ka ba. Bin su ma ɗa'an su ba iri ɗaya suke ba. Walidhalika fa inna hadha al-haya, wannan kunya ya kuffu al-abda, kan tare bawa an yashtaki li ghairi mutum ha kai wa wani Allah kuka. Tunda mutum na son Allah na tsoron Allah na wannan so na shi zai hana ya kai kukansa zuwa ga wani Allah. Fa yakunu kada shaka Allah, ai kaga sai kaga ya kai Allah ƙara ila khalqihi. Har ka je ka gaya wa Allah matsalolin da suke da wani Allah, matsalolin da ke damunka, ai kaga ka kai ƙaran wani Allah ne wurin halitta. Ba laifi kana iya kai ƙara kuka wurin Allah, amma ba ka kai kukanka wurin wani Allah. Wala yamna'u shakawa, ba a hana kai kuka ba ilaihi wurin Allah subhanahu. Fa inna shakawa ilaihi, kai kuka wurin Allah subhanahu faqar bukatuwa ne zuwa gare shi. Shi kuma Allah na son haka. Wa dhillatu lahu wa faqa wa ubudiyya da da'a gare shi. Fal haya'u minhu la yunafiha. Kunya bai hana mutum ya kai kukansa wajen Allah. To, na'am.
Akramakallah. A cikin wal abdu mata alima sadara layi na uku, inda ya ce muhtamilan ala a'ba'in.
Na'am, na'am. Ya tsaya ma daga mene kace ma?
Daga wal abdu mata alima.
Mata alima annar rabba ta'ala.
To sadara layi na uku, tsakiyar layi na uku, inda ya ce muhtamilan ala a'ba'i.
To, na gan shi, na gan shi. Shi ne matsalan ko?
Eh.
Ya ce, fa innahu yakunu nashidan fihi kenan ko mu'tamidan li a'aba'i, zai ɗauki nauyin wannan aikin duka.
Na'am.
Kaga ya ɗauke mana da wahala ba? Idan misalin mutum ya san Allah na kallon mai gidan shi na kallon shi, mai gidan nan ya kyautata masa, a lokacin nan zai aiki cikin kuzari, zai iya jure duk wata wahalar wannan aiki. Shine a aba'i. Wala sayyama ma al-ihsan min sayyidihi, ballantana ma ga mai gidan ya kyautata masa. Eh.
Assalamu alaikum.
Ne wa salam.
A ƙarƙashin haya'u shekara ɗin mutum ne yana so ya kwanta, yana so ya tashi da wuri, ya kwanta da wuri, yana so ya tashi da wuri.
Menene?
Mutum ya kwanta da wuri saboda yana so ya tashi da wuri, sai wani ya dame shi da surutu.
Eh. Haka.
Zai iya mai baccin ƙarya,
Eh. Sai yi baccin?
ƙarya don ya ƙyale shi ya yi bacci.
Eh, don ya nuna masa kamar yana bacci. Eh, to ai kusan za a ce ba ƙarya ce ba, wannan hila ce dai. Sai dai ce masa hila. Amma kaga ai ba ƙarya ne ba, tunda abin ya nuna yi masa hila. Shi bai ce ba bacci yake ba. Amma baccin da zai ce ya dinga minshari. Kaga ya dinga minshari, kaga ya baccin ƙarya, amma bakam yayi. Ko ya likimo. Bakam yayi.
Salamu alaikum.
Na'am.
Yawa malam, kafin mutum ya zama musulmi ƙwarai sai ya haɗa wa'innan kunyoyin ne.
Sai ya haɗa wayannan kunyayyaki da ma wasu a baya. Akwai wasu ma ayyuka ba mutum kafin ya zama cikakken musulmi 100%, to sai ya haɗa wayannan. Ka san ko mutum ya zama musulmi 100% ya yi kama da wuya.
Dai mutum da ya zama na ƙasashe dole kawai ji wannan ne kasa dole ma mutum ya na ƙasashe ne shi. Tunda ko a wannan kunyan nan guda 10 ya samu na ƙasa a wasu da dama. In bai kasance kowanne ma kusan inda mutum zai samu a kowanne ya samu 50-50. Da sai ya zama mutum sosai. Gaskiya ne. Allah ka taimake mu. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.